Amma abin da muka so, ruɗaɗɗun jahilai waɗanda takwalci ya yi ma yawa da dabircewa, wai sai ka ji suna kawo abin da bai ma kamata su kawo shi ba. Wai mallami kake ji da sunan malanci. Ah, to wai wace ƙasa na an haga watan ga? Sai a ce mai Nijar a gane ce to Nijar ƙasan mu ta. Ga musulunci akwai bambanci Nijar da Najeriya. An yi rikici kamar yadda kuka sani da ƙasan Nijar, amma ba a su samu sa'a ciyo rikicin nan ba sai da an kasa malaman addini na Najeriya. Sun ka mutunta malaman addinin Najeriya. To kuma har yanzu su mutanen Nijar mutanen banza na. Ku Najeriya kun ka ɗauki malaman Nijar, kun ɗauke su ‘yan iska ne? Malaman Nijar su zo su zauna, kwamitin malamai ya tantance ganin wata ga jihohi guda shidda, su tabbatar da ganin wata, su yarda, su ba da sanarwa a yi idi ranar Talata a gwamnatance, a hukumance. Sannan ka zo ka ce wai Nijar ta. To da Nijar da Najeriya mai bambancin su? Kaga ga magana ba ta ilimi ba ce. Ai ƙasanmu daban tasu daban, wa raba? Rabon Allah ne da na annabi. Akwai ikhtilaful matsali tsakaninmu da Nijar, ba time ɗinmu guda da su ba, time ɗinmu guda da Nijar. Kuma sannan yanzu da ka tashi zuwa Maiduguri, yana yiwa gwamma ka zo ya mai so biyu ka dawo bisa ga ka tashi zuwa Maiduguri. Amma an ce Maiduguri an gani ka yadda ko ya mai abba ka yadda ba, su da arna ko. To dan me baka yadda in dai ba ka ɗauke su arna ba? Ka yadda da Maiduguri, ka yadda da Lagos, duk inda aka ga wata ka yadda, an ce an gani Bauchi ka yadda. Amma wai in aka gani wai nan Kwanni fa, wanda duk inda za ka tashi daga nan ka shiga Kwanni bai kai kilomita 40 ba, ko ya kai kila bai kai 50 ba. A da Ilela kilomita ‘yan kaɗan ne na. Kilomita 5 daga Ilela ko? To amma an ce mutum Ilela ya gani ka yadda, na dai Kwanni ba ka yadda ba. Saboda me? Saboda Turawa sun sa iyaka, kai ko baka saba ma Turawa. Ƙa'idar Turawa ta ba ta Allah da ta Annabi ba. Wani abin da ya ce to ai su Nijar ba su, ina ruwanka da ba su gani, ba su yadda da ganin ka, ina ruwanka? Yanzu mun ɗauki azumi. Yaushe an ka ɗauki azumi nan Najeriya? Eh? Ra'ata ne an ka ɗauki azumi. Ina an haga wata Najeriya an ka ɗauki azumi? Duk Najeriya babu inda an haga watan azumi. Amma da ganin wa an kai aiki? Ganin Saudiya. To in ana aiki da ganin Saudiya, misa ba aiki da ganin Nijar? Don mi? Wani dalili? Radda bayan la'asar sai aka ce Saudiya sun yi sanarwa ganin wata, ni ce wallahi babba da jikka sai ya sanarwa. Sai ya sanarwa cewa shikenan an ga wata. Amma Nijar ta gani bai yarda ba. Bai yarda da ganin Nijar ba. A? To, ya ce ai Dan Fodiyo ma ta ya hito daga Nijar. Wa iza maratta maratta fa hayyi hayyihim wanshur ilaihim du'lu'an wa zabarjadi. Maratta, Maratta cikin ƙasar Nijar ne yayi. To ina ruwan mu dai da inda Shehu ya hito? Kai ba shi ake magana ba. Shin dai musulmi na Nijar ko? To shikenan. Innamal mu'minuna ikhwa. Qur'ani abin da ya ce mana kenan, innamal mu'minuna ikhwa. Yan uwantaka ta musulunci ta ishi duk wanda an musulmi. Akwai yan uwantaka ta musulunci tsakaninmu da Nijar ko babu? To don me za a bambanta mu? Saboda me? Saboda haka yan uwa musulmi, mu abin da muka so, duk surutun da kuka yi, mun ji mallamai kashi-kashi, amma duk mallamin da ya haihu ga uwa ta yi, to ya zo mu zauna, ya taho mu zauna a yi karatu, ya taho mu zauna a yi karatu. Don haka muna sanar da majalisar sarkin musulmi ta kira taron malamai, mu zo mu zauna a ɗauko littattafai a jiya, in ba mu da gaskiya a kashe mu.
In ba mu da gaskiya a kashe mu, mun yadda. Sama shekara nawa abu ya kici ya kicanyewa. Sai mu haɗu magana a koma ci ana surutan banza, a zo a jawo wanga mallami ya yi gui a tula mai ƙasa ya zaka ya yi sare-saren da ya yi. Wannan ba maganar tula ƙasa ta ba, mu annan kuma an san mu da farfesoshin da akwai da dattocin, wallahi duk wanda adda magana na cewa a aji magana annabi to ya hito ya faɗa mana dalili. Wallahi ba ruwanmu da wannan. Girmama da muka yi maka ta addini da kuma wallahi in kace kai sunna annabi karan tsaye, wallahi za ka gane kuranka. Don mi da ba a zaunawa da mu? Ƙirƙirwa ne muka yi. Yanzu jama'a, tun sadda muke abubuwan nan, tun sadda muke karantarwa, tun sadda muka wa'azi, mun taɓa cewa ku yi wani abu ba ku hadisi daga annabi ba? Yanzu inda ra'ayinmu na muka aza ku gare shi, kuna bin mu? Saboda ba ra'ayinmu muka aza ku ba, qala Allahu qala rasuluhu ne. Don haka ba mu kuke bi ba, annabi kuke bi. Ba mu kuka bi ba. Kuma za ku gane cewa in dai kira zuwa ga annabi, wai yanzu surutan da mutane kai mallamai fa annabi suna cewa wallahi a toka ba mallam Musa burki ya kwashe jama'a. To da ƙarfi na kwashe su? Akwai wanda aka zo gida ne aka kamo? Hadisin annabi ya kawo su, Qur'ani ya kawo su. In kana so ka ja Qur'ani ka ja hadisi, kai ma ka kwashe mutanen. Wai mallami ka cewa wai a ɗaukar mallam mataki, kai ba ka ɗaukar matakin. Kai mallami addini na ba ka ɗaukar mataki. Wallahi a hukunta da lukuwa, a hukunta shi. To kai daidai ka zauna ka hukunta mu, ai kai mallami. To amma yoshi aka cewa ku mallamai yanzu yan sanda da alƙalai su yi ma barayi hukunci, su yi ma yan ta'adda, yan bindiga hukunci, su yi maganin yan ta'adda kuma su yi maganin mallamai. Mallamai suka maganin mallamai, yan sanda maganin yan fashi da makami suke yi da soja. Ba aikin yan sanda da soja ba ne. Duk wani turi da za ka yi na banza ne. Kai daidai ka zauna da mu, ka hujjace mu, duniya ta jiya. Yau da an ji ba mu da hujja, gobe ba mu sake cewa wani abu ai. Wa za mu sake cewa wani abu an gane ba mu da hujja? Abin da za a warware ɗaya rana. Zo da shekaru ana yi. ‘Yan uwa, matsalar ga wallahi son rai a ciki, ba gaskiya ake so ba. Akwai waɗanda suke waje ba su sani ba ne. Shekarar 2011, lokacin da aka ga wata garuruwa, an kawo garuruwa 10 wani abu waɗanda aka ga wata. Lokacin nan wanda a shugaban kwamitin ganin wata shine Farfesa AA Gwandu, shi a shugaban kwamitin ganin wata. Aka zauna aka tantance ganin wata, waɗanga mutanen gari kaza, ina mutanen Yabo ga mu, ya an kai sai su ba da labarin ga yadda suka ga wata, sai a ce an amince maganin ku, mutanen gari kaza su shigo, a yi bayani da su, su ce a ce an amince maganin su, waɗanga su zo har mutane 10 wani abu, mutanen garuruwa har 10 wani abu. Kuma mallaman addini na da limamai suna ka tantancewa ɗin. An ka gama tantancewa aka ta an ka faɗa ma babba da jika, sai ce bai yadda ba. Bai yadda ba. Saboda an ce ai ba a iyaka hujja ta, wai kusan ya hujja ta, ai ba a haihi watan ba. Hujja shi kenan fa. Da ilimin mina yaka jayayya da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da ilimin taurari ba ne, wanda duk malaman musulunci salafan wa khalafan sun yi ittifaki cewa ba a aiki da ilimin hisabi game da tabbatar da wata. Ba a tabbatar da wata ta hanyar hisabi. Ba a yi. Shekaran nan na mun ɗauki azumi ranar Talata, ranar Laraba sai sarki ya aiko yana kirana. Sarki musulmi ya aiko yana kirana, ya aiko wambai yana kirana. Na zo muka zauna, Mallam Musa an ce ka yi azumi jiya, hada tafsirin azumi ka fara, ni ce tabbas mun yi. To Mallam Musa mi a dalilin ka? Na ce dalili na saboda wata ya hita. Yace ina na an ga wata, ni tsara mai garuruwan ga gari kaza an gani mutum kaza, gari kaza an gani mutum kaza, gari kaza an gani mutum kaza, ni tsara. Ina gamawa sai wani daga cikin 'yan majalisa sai ya ce, to Mallam Musa da Ka tabbata an ga wata, misa baka taho ka gaya ma sarkin musulmi ba? Kun gane ko? Na ce a'a, ba aiki na na ba. Abin da yasa ban taho ni gaya ma sarkin musulmi ba, sarkin musulmi yana da mallamai, limamman juma'a da mallaman addini waɗanda ya yarda da su, ya sa su 'yan kwamitin da ka tantance wata su yi mai bayani. Kuma mallaman nan duk mun yi magana da su, sun ce sun tantance da ganin wata, sun yi magana da waɗanda suka ga wata, sun haɗa mu sarki, sarki ya ce bai yarda ba. To in mallamanka da kassa ka amince da su sun haɗa ma baka yarda ba, ina ce gani da agehe? Don haka ban zo ni haɗa mu sarki ba. Ni ce amma duk da haka in sarki ya yarda da cewa duk sanda mun ga wata mu zo mu haɗa mai, to za mu yi. Sai ce to sai an duba, har yanzu ba a duba ba, shekara 10 sha wajen biyar. Ba a duba ba har yanzu. Wai a yadda ɗaya mun ga wata mu haɗa mai, har yanzu ba a yadda ba. Kuma an ki haɗa mana ba a yadda ɗin ba. Sannan na ce yau ɗin ga, don ranar Laraba ce, ni ce mai yau ɗin ga, na ji an yi fira da shugaban kwamitin ganin wata, shugaban kwamitin ganin watan ka, shugaban kwamitin ka na ganin wata. Na ji an yi fira da shi a rediyon Faransa. An tambaye shi cewa me yasa wai ba ku yi sanarwar ganin wata ba ga garuruwan da aka gane shi. Don abin ya watsu cikin mutane cewa wata ya tsaya. Sai ya ce a sanarwar ganin wata ba aikin muna ba. Mu abin da a aikin mu tantancewa, mu malamai tantancewa a aikin mu, mu tabbatar da watan ya hita ta hanyar tantancewa. Mun tantance duk waɗanda suka ga watan nan mun zauna da su. Mun tantance ganin wata, amma mun haɗa ma sarki, sarki ce bai yadda ba. Na ce mai sannan su waɗannan mallaman da suka zauna dukansu jiya tare mun kai azumi da su. Sai ce to ashe ka gani kenan sun zama munafukai, su da an ka ce ga a fara azumi sai ran Laraba, wai sun zama munafukai. Su da mun kai matsaya nan ba a fara azumi sai ran Laraba suka ta duk kowane su in ya kuma sai ci tara mutane da ce to wallahi ku yi azumin ku, sarki bai sanarwa amma wallahi an ga wata. Haka kace mutane su koma. Kun san abin da ya ce ma shi shugaban kwamitin ganin wata? Sai ce munafikin Allah na ya yi munafici. Abin ya ba shi mamaki saboda mutum ne mai gaskiya. Gwandu mutum ne mai gaskiya. Ya ce duk inda ni aiki ba a taɓa gano ga wani abu na ba, amma yanzu yaro wanda na haihe shi ya zaka ya ce min munafikin Allah. Abin nan da shi ya mutu da bakin ciki ne ya mutu. Shekarar nan ya ce to ni daga yau na aje. Ba shi yasa ya aje mukamin ba? Ya aje mukamin na zama shugaban kwamitin ganin wata ya aje. Ya ce to tunda ya gano ba Allah aka nuhi ba, ba gaskiya aka so ba, ya ce shi ya aje. Amma ka ji mallamai, malaman hada, wai ainihin ɗan boko mai gaskiya ya ce ya gano ba gaskiya aka so ba, wai mallaman hada da limammai wai suna nan. Amma wani mallami limami daga cikinsu ya ce to wallahi mun tabbatar da sarki ba daidai yake ba, amma mu abin da ya ba mu shi yasa ba mu barin shi. Limamin wai faɗi haka. Saboda shi tun da bai da abin yi dole ya laɓe inda za a bashi. Shekaran nan ne sarkin Gwandu kun san ya yi jawabi mai kyau, kuma ya ba da dama kowa ka so ya sallar shi, sarkin Gwandu. Saboda haka matsalar ganin wata abu ne wanda wata manufa a ciki, manufa a akwai. Kuma abin da za ku gane haka abu ne wanda fa shi wanga sarkin na yanzu shi ya kirkiro shi. Kun taɓa jin an yi rikici da sarkin musulmi Abubakar na uku akan matsalar wata? Har ya ƙare mulki ne, shekara 50 da wani abu yana mulki, ba a taɓa rikici da shi akan wata ba. Allah ya karɓe shi, an ka naɗa sarkin musulmi Ibrahim Dasuki. Ibrahim Dasuki mallamin addini, mallami addini ne, ya san addini. Da wata ta sake tasowa ta matsalar wata cewa a kira malamai, mu muna cikin waɗanda aka gayyato. Aka zo aka ba da abin da an mahita, ya ce to a tsaya bisa gare ta. Lokacin nan na ya raba mana littafin Hidayatul Tullabi, ya ce wanga zai rage rikita gare ku.
Hidayatu Tullabi ila Tariqi Sawab, shi ya rarraba mana shi. Aka zo lokacin Maccido, sarkin musulmi Muhammadu Maccido, shi ma an ka kwashe lafiya lau da shi, ba a taɓa rigima da shi akan wata ba. Amma lokacin da wanga ya zo sai ce duk ya su iyawa. ‘Yan zando sun ka ɗora yabo ne, yanzu kan an ka ya zargi. ‘Yan zando waɗanda sai sun yi toliya, sai sun ka ɗora yabo ne. Kaga kan sarki wanda ka cewa a yi azumi 30, shi a sarki. To kai ɗan 30, ɗan 30, ka faɗa muna rayuwar annabi ya taɓa 30? Annabi ya taɓa? To ina an ka samu 30? An samu 30 ga cewar da annabi ya yi, in an ka ruhe muku wata ku cika 30. In ba a gani ba, to wanga an gani cika 30 da ganga an kai toliya. In ba a gani ba annabi ya ce a cika 30, to an gani ka cika 30, wakawa na 30 ɗin, wakawa wannan ɗore guda ba na Allah na ba na annabi ba, shi sarki kai mashi. Don haka ya zo wurin Allah shi zai biya ka. Annabi cewa in an ka ruhe muku wata ku cika 30 ko? To an ruhe watan ko an gane shi? An gane shi, kai an ka ce cika 30. Sai ka ji solo ya ce, a to wanda ya yi azumi 29 ɗan guda ka buwaya tai, to ɗan gudan nan ya ɓata maka duk abin da ka yi, don kasa bid'a cikin addininka. Ka yi bid'a. A nan muna cewa wanda ya sani, wanda ya san da an ga wata ya kiya. Wanda bai san an ga wata ba bai da matsala, kamar yadda muka karanto ɗazu cikin huɗubar mu. In baka san wata ya hita ba kai 30 baka da laifi. Amma in ka san wata ya hita 29 kai 30, to dan bid'a kake. To amma muna gayyatar mallamai, kuma muna gayyata, muna kira ga majalisar sarki, muna kira don Allah, don girman Allah, in ana so a ƙare matsalar ga a kira malamai a zauna da mu. In ana so a ƙare da ita a kira malamai sai a ƙare. Amma muna roƙon Allah ya gwada mana ƙarshen waɗanda abubuwa sun hurce. Kun san babu wanda ka so a ce yau an yi sallah, gobe an yi sallah, jibi an yi sallah, sallah uku cikin wata guda. Ba mai son haka nan. Amma kuma ba wai sun ba su bari don a haɗa kai, to akan bata za a haɗa kai? A bar magana annabi a haɗa kai, haɗin kan jama'a aka so, to akan me aka so haɗin kan jama'a? Akan sunna annabi ko akan bid'a? Akan sunna aka haɗa kai. Don haka su zo a zauna, in an ka zauna za su gano abin nan da suka cewa a haɗa kai akan shi ba maslaha ba ce. Ai Usman bin Affan ya cika sallah Amina, sai Abdullahi bin Mas'ud ya bi shi, alhalin yana wai don tsoron saɓani, wagga ba irin ta ba. Wanga da ganganci na. Da ganganci na. Don haka magana kowa, Ali bin Abi Talib yake cewa lam akun ada sunnatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qawli ahad minan nas. Ni ban bari sunna annabi don magana kowa cikin mutane. Kun san wanda yake ce haka nan? Lam akun ada sunnata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liqawli ahad minan nas. Saboda ya zo yana yayi harama da tamattu'i. Lokacin da yayi harama tamattu'i sai wani daga cikin halifofi ya ce mishi, ah, ina hani daga tamattu'i Usman bin Affan ko? Yace ina hani daga tamattu'i. Umar ya ce mai ina hani daga tamattu'i, kai kana yi? Sai ce a lam akun ada sunnata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liqawli ahadin minan nas. Kowa bai sa in bar sunnar annabi ne. Eh? Ma kuntu tarikan shay'an kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi, inni akhsha an taraktu shay'an min amri an aziga. Abubakar Siddiq. Don haka sunnar annabi kowa bai sa a barta, kwacce a bari ba a bari. Don haka azumi ran da wata ya hita a yi azumi ɗaya ga wata, rukunin musulunci ba. Ka ce wai ka kwatanta shi da sallar kasaru. Wai wani ya cika saboda an yi kasaru ya cika. Ka kwatanta rukunin musulunci gaba ɗaya wanda Allah ya ayyana sadda za a yi shi, faman shahida minkum shara falyasumu. Annabi ya ayyana sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati. Wai wani na iya cewa a bari har gobe kuma a yi mai da'a don a haɗa kai. To a haɗa kai a ta ina? A ta wuta. A haɗa kai a ta wuta ko? To duk haɗin kan da za a ta wuta mu ba mu cikin wannan haɗin kai insha Allah. Amma muna shirye mu haɗa kai da kowa akan sunnan annabi. In dai sunnan annabi za a bi, muna iya haɗa kai da kowa. Amma akan bid'a da bata da son rai, to ba mu shirye mu bi wani ko mu haɗa kai da wani a saɓanin karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Su ko malamai masu surutu, in suna da zuciya, in suna da zuciya su sa taro su kira mu. In suna da zuciya, in sun haihu, in malama addini na, in ba munafukan Allah ba ne. Ko wani an ka zo an ka tula ma ƙasa, ai kai ɗaya ka yi magana, sai ya zo ya yi ‘yan soke-soken shi. Mu ina ruwanmu da wannan? In kana da zuciya ka zauna da mu. In addini amma ka zauna da mu mana, ai ka san mu, ka san inda muke, ba sai an haɗa maka mu ba, ka san mu. Mista ba ka kira mu mu zauna.